Ko ka san yadda za ka duba message ɗin mutum ta WhatsApp ba tare da ya san ka duba ba, kuma ba tare da amfani da GB WhatsApp ba? Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo don ganin yadda za ku yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kan mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, inda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. A da dai mun sani cewa babu yadda za a yi mutum ya duba maka message ba tare da ka ga yayi blue tick ba, sai in ya kasance kana yana amfani da GB WhatsApp, wanda hakan ne ya jefa mutane da yawa cikin amfani da GB WhatsApp, wanda daga ƙarshe ya jawo aka yi musu banning number tasu daga yin WhatsApp gaba ɗaya. Wannan hanya ta dagula wa mutane da yawa lissafi, ta yadda mutane da yawa suka rasa account ɗinsu ta wannan hanyar. Haka kuma mutane da yawa suka tsayar da business ɗinsu sabida wannan hanyar. Wannan ne yasa WhatsApp suke ƙoƙari su ga cewa sun ƙara faɗaɗa al'amuran. Sai dai suka kawo wani option ta yadda mutum zai iya yin wannan abu, wato ya duba message ɗin mutum ba tare da mutumin nan ya san ya duba message ɗin shi ba, ta hanyar da zai nuna wa mutum normal tick, ba zai yi blue tick ba, cewa mutum ya duba. Sai dai amma kai ma sai ka yarda da condition cewa wasu idan sun duba maka message ba za ka sani cewa sun duba ba. Kun ga kenan wannan abu yana da wahala, saboda kowa yana ƙoƙarin ɓoye kansa ne amma baya so a ɓuya daga gare shi. Mutane da yawa ba su yarda cewa mutane su duba message ɗinsu ba su san ba su duba ba. Hakan ne yasa su suka haƙura cewa su ma kawai gwanda kowa ya ga message ɗin kowa, kuma kowa ya ga kowa ya duba masa message. Wannan dalili yasa mutane suka haƙura da amfani da wannan feature, suka dawo amfani normal ta yadda za su ga message ɗin mutane kuma ya nuna musu cewa sun gani. Sai dai akwai wata hanya da za ka iya duba wa mutum message ba tare da shi ya san ka duba ba, kuma ba tare da kai an hana ka ganin messages ɗin cewa wasu sun buɗe maka message ba. Don ganin yadda za ku yi amfani da wannan feature, ko kuma don ganin yadda za ku ga message ɗin mutanen ba tare da su kuma sun ga cewa kun gani ba, ku biyo ni a cikin wannan shiri nawa.
Idan kana so ka ga message ɗin wani ba tare da ya san ka gani ba, amma kuma ba ka so kai mutane su ringa ganin message ɗinka ba tare da ka san sun gani ba, za mu yi amfani da WhatsApp guda biyu. Wannan WhatsApp ɗin shine WhatsApp ɗin da za mu ƙaddara a matsayin WhatsApp ɗin wanda zai tura maka message. Wannan kuma na biyun shine WhatsApp ɗinka kai da kake kallon bidiyon nan. Sabida haka idan za mu yi amfani da wannan, za mu shiga cikin wannan account ɗin. Misali, wannan ita ce ɗaya number mu, gashi mun tura hi. To abin da za mu yi shine za mu fita, za mu shiga wannan WhatsApp ɗin da za mu ƙaddara cewa shine WhatsApp ɗinka kai da kake kallo. Ga message ya shigo. To kafin ka duba message, abin da za ka yi shine za ka shiga cikin setting. Sannan za ka je wajen chat, ba chat ba, wajen privacy. Misali, za ka je za ka kashe wannan read receipt ɗin. Idan ka kashe shi, kun ga cewa gashi nan yana kashewa. Duk da cewa muna samun ƙarancin network, amma haka za mu yi haƙuri. Gashi nan mun kashe. To idan mun kashe, sai mu dawo, sai mu zo mu shiga wannan message ɗin. Kun ga cewa mun ga wannan message ɗin ko? Gashi nan ya shigo. To amma bari mu gwada komawa cikin wancan account ɗin mu ga cewa ya nuna mun gani. Kun ga ga data ga tana harbawa normal, to amma kuma gashi nan bai nuna an gani ba tunda bai yi blue tick ba. To shi kenan. Bari mu gwada wani abu. Sai mu koma, sai mu je wannan account ɗin, sai mu yi reply, sai mu ce hello, don mu tabbatar cewa network yana aiki normal. To idan misali muka zo daga baya, bayan mun ga wannan message ɗin, sai muka koma cikin setting ɗinmu, muka je muka kunna wannan abu. To za mu ga cewa ko da a ce mun koma, bari ya kama mu gani. Idan ya kama, misali, matsalar network. Idan misali ya kama muka koma cikin asalin chat ɗinmu, za mu ga cewa a nan gashi ya ga message ɗinmu. A nan kun ga har yanzu bai yi reading wannan blue wannan ɗin ba. Amma kuma misali idan muka koma cikin shi wancan account ɗin namu, muka je muka ga cewa mun ƙara mashi reply mun ce hello. Idan har ya shigo cikin wayarsa, misali gashi ya ga message, to a nan gurin abin da kun ga ya nuna mana blue tick. To.
To kun ga wannan message ɗin particularly da muka tura ba zai taɓa reading ba bayan mun buɗe wannan abun. To ta haka ne za mu iya ganin message ɗin mutum. Daga baya za mu je mu kunna read receipt ɗinmu, in mun kunna za mu ci gaba da hulɗa da mutane normal. Amma shi dai wannan takaitaccen message ɗin ba zai san cewa mun gan shi ba. Wannan kenan.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma na share. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Facebook ko kuma shafinmu na Instagram, muna so ka ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinka yana da matuƙar amfani a gare mu. Comment ɗinka kuma shi yake mana recommending abin da ya kamata a ce mun kawo maka. Mun gode.